Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da wannan lokaci. So, ala kulli halin wannan bidiyo dai zan iya cewa kusan kashi na huɗu ko na uku ne dangane da yadda mutum zai sai da dala tsakaninsa da wanda zai siya. Sannan kuma exchanger ko exchange, wato kasuwa, sai masu iko da wannan kasuwar su shiga tsakaninku. That's why we call it centralized exchange. So akwai abin da muke kira centralized da kuma decentralized. To waɗannan dai abubuwa ne da ya kamata duka dai insha Allah hankali, sannu a hankali duk za mu zo mu yi bayanai a kansu. Centralization da decentralization. Centralized exchange da decentralized wallet ga su nan da dama. Bambancin da yake tsakaninsu kamar banki ne da asusu. Banki za ka ɗauki dukiyarka ka kai wa wasu su ajiye ma, kamar dai bashi mutum ya bayar ko? So in ka tashi kuma za a mayar ma da kuɗinka. Haka asusu, kai ne za ka ajiye abunka kai kaɗai. Babu wani mahaluki, babu wani mutum da ya san inda ka ajiye wannan dukiyar sai kai kaɗai, sai kuma waɗanda ka gaya wa. So haka bambancin da yake tsakanin exchange da kuma wallet. Yasa ake kiran centralization da kuma decentralization. So wa'innan wallet ɗin ana ba mutum passphrase, phrase guda 12, a wani lokacin kuma guda 28. Irin su Trust Wallet, OKX Wallet, Bybit Wallet, Binance Wallet, MetaMask, ga su nan dai wallet ɗin da dama. So kai tsaye za mu tafi ga abin da ya kawo mu ko kuma abin da za mu yi bayani a kai. Wannan bidiyo ne kashi na uku ko na huɗu? Zan iya cewa dai kashi na uku dangane da yadda ake P2P exchange. Mun yi a baya, duk wanda ya kalli na baya kusan shekara 2 baya ko 3 haka, duk za ku fahimci yadda abun, wanda suka kalla a wancan lokacin sun san yadda ake P2P exchange. So kamar yadda na ce na sawa group ɗinmu ko in ce academy ɗinmu Diversity in Blockchain, saboda cryptocurrency abubuwa ne da kullum ake upgrading ɗinsu. Idan ka san yau ga yan hanyar da ake bi a yi withdraw kuɗi, gobe sai ga an canza hanyar sakamakon wasu abubuwa da kuma upgrading da ake kawowa. An fahimta? So ba lallai ba ne abubuwan da ka sani a shekara 3, 4 baya ya kasance har yanzu su da su za a ci gaba da amfani ba. Za a upgrading wasu abubuwa bisa wasu dalilai ko na ci gaba ko wani abu dai kamar ƙasa ta saka wasu 'yan ƙasan takunkumin hana su yin cryptocurrency, sai ga an kawo wasu tsare-tsaren da zai sa su samu damar da za su ci gaba da cinikayya a wannan kasuwannin kamar Najeriya. So wannan bidiyo ma zan yi shi ne akan abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu, yanda CBN da kuma gwamnatin ƙasar ta sa mana ido sosai wajen dakatar da abubuwa da suka shafi crypto. So har ana ta kulle account ɗin mutane da dama. Kai tsaye idan kuka shiga cikin exchange, yanzu kusan Binance kun sani an dakatar da yin P2P exchange ko P2P ko peer to peer. So duka dai da kowa da yanda yake kiran shi. OKX an dakatar da P2P, KuCoin an dakatar da P2P, exchanges da dama. Akwai kuma exchanges da dama wanda har yanzu ana yi kuma mun san su. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa akan a hana gaba ɗaya waɗanda muka sani muka sa aka a daina dai maganganu haka, saboda dai abubuwa ne da za a iya hana mutane samun wasu abubuwa don da yawa, da yawa in aka dakatar da mutane gaba ɗaya completely, za a shiga matasa da suka dogara da crypto a matsayin sana'a, to za a samu matsala. So in sha Allah dai muna fatan za a samu fahimtar juna tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma waɗannan exchanges ɗin in sha Allah. So farko idan har za ku sai da dala, bayanin sai da dala ne, bayanin sai da dala ne. So idan kuna da exchange, farko abun da za ku fara yi ga Bybit. Bidiyo na farko duka dai zan tura a group mutane su fahimci yadda ake abun. An fahimta? Idan kun shiga cikin Bybit, akwai inda za a nuna muku kuyi adding account ɗinku. Ga nan ku lura da arrow nan wurin, gashi nan, sai ku taɓa wurin. To ai To wannan dai long procedure ne. Akwai wancan bidiyo da na duk dan tura. Wannan bidiyo na biyu dai akan abin da ya shafi dalilin da ya sa na yi wannan bidiyon, saboda hanyar da ya kamata mutum ya yi taka tsantsan wurin cinikayya da wa'innan merchant ɗin da suke sayar da dala. Don akwai CBN agent da muke zargi a ciki exchanges da suka yi rijista kuma suna sayar da dala. Kai tsaye mutum ya yi mistake, za su rufe masa account, su amfani da wannan sunan nashi da account number shi a yi banning ɗin mutum, a rufe account ɗin, a blocking account ɗin mutum na banki. So farko idan kuka shiga, in kuna da dala, ba kuna da dala, ku danna wajen asset, gashi nan inda nake nunawa, sai ku taɓa wajen asset. Idan USDT ku yana a unified trading, so ku yi transfer, ku danna wajen transfer. In ka danna wajen transfer, kuna taɓawa, so sai ku canza, za ku ga USDT. Idan yana kan BTC ne, sai ku nemi USDT, sai ku taɓa kan USDT, ba gashi nan ba? Yauwa, sorry. Idan kuka shiga, yauwa, idan USDT yana unified ne, so kun ga muna taɓa, kun ga yanzu babu a unified wallet, babu komai. Da akwai, muna danna kan maximum ko kuma amma mu sa amount ɗin da muke so, mu danna nan confirm. Muna dannawa zai bar daga unified trading account zai dawo funding account. Yana dawo funding account, in da ku sayar da dala zuwa naira, fiat currency kenan. So dole sai kun amfani da wannan, sai kun maida USDT ku zuwa funding wallet a Bybit. Amma ina ga wasu exchanges ɗin yadda a funding wallet yake ko a trading wallet yake, in dai mutum yana da USDT zai iya sayarwa kai tsaye. Saɓanin Bybit da kuma wasu exchanges ɗin. An fahimta? An fahimta? So idan a Bybit ne, dole sai kun maida dalar zuwa funding wallet. So kai tsaye ba gashi muna da USDT mu ba, muna da dala 31.5. To za mu sai da wannan dala 35.5 ɗin. Muna buƙatan a ba mu cash kuɗin mu a account. So ba za ku kuma hakan ba zai tabbata ba, dole sai kun saita Google Authenticator, gashi nan wajen setting ɗin nan da nake taɓawa, sai kun danna wajen. Idan kun danna wajen setting, za ku ga wajen security, za ku ga nan wurin, gashi nan wurin, kun gan shi, sai ku taɓa wannan gurin. Yauwa, so in kuka taɓa, duk cike cikin da ba ku cika ba sai ku cika su. Kun fahimta? Ga wurin setting a nan. So sai ku shiga wurin setting. Okay, yes. Wurin setting. Ina taɓawa kuma na shiga setting kuma ya ƙi dannuwa. To, okay, gashi nan profile. Ba wajen ba ne. Sorry, I'm coming. Ina ga already ni na riga da na yi nawa, shi yasa ba su nuna min hakan ba. Yauwa, gashi nan. Ga wurin da aka sa security, gashi nan. Ba ɗazu can nan danna, to nan wajen za ku danna wajen security. Kuna taɓawa, kun ga wajen Google two factor authenticator, gashi nan. To dole sai kun saka wannan. Duka za mu zo mu yi bayani yadda ake amfani da two factor da exchange gaba ɗaya. An fahimta? To dole sai kun saita wannan. Haka kuma za ku yi amfani da biometric authenticator, wato fingerprint. An fahimta? Ku saita email ɗinku da duka abubuwan da ake buƙata da kuma phone's password. Sannan phone's password daban, phone's password daban da kuma login password shi ma daban. Phone's password daban, login password shi ma daban. An fahimta? To wannan dai shine. Saboda idan kuka saita waɗannan abubuwan, kun ƙara security level high ɗinku, wato security na wannan ɗinku ya ƙara ƙarfi sosai. Kun ƙara security exchange ku security ta yanda ba za a yi hacking ɗin shi ba. An fahimta?
So ga wajen authenticator a nan. Idan kuka taɓa nan, sannan idan za ku yi amfani akwai kuɗi, dole ku saka saboda kada a yi hacking ɗin exchange ku, a yi hacking account ɗinku, a je a yi withdraw wasu abubuwa, asset ɗinku. Idan kuma ba komai, ba wani withdraw za ku yi ba, ko kuma babu kuɗi a cikin exchange, a cikin account ɗin, za ku iya disconnecting ɗin shi. An fahimta? Saboda kuma ku lura da wannan key ɗin da za a ba ku, kada ya ɓata. Don idan ya ɓata za a samu mafita, amma sai an bi procedure, sai an yi communicating da su a Bybit support ɗinsu kafin su gyara mutum. Su tabbatar da kai ne, suna buƙatar face verification, hotonka, bayananka gaba ɗaya dai kafin su gyara maka. So akwai wani key da ake bayarwa wanda mutum zai lura da su. An fahimta? To wannan shine. To za mu dawo wajen withdraw. So muna da dala 31. Abin da za mu yi a nan shine sai mu nemi wurin P2P. Sai mu danna wajen more, gashi nan. Sai mu taɓa wajen more. Idan muka taɓa wajen more, sai mu jira. Wasu exchanges ɗin ba wai kun danna wajen more ba. Shi yasa kullum kowane exchange da yanda za ku ga abubuwan. Amma dai in dai sai da dalar ne ya kai ku, to P2P za ku nema. In dai wajen sai da dala kuka je nema, P2P za ku nema. An fahimta? So kamar Binance ba dole sai kun je wajen more za ku ga wajen P2P ba. Kawai a dashboard za ku ga P2P. Wasu kuma kun shiga wajen more ko wasu gurare. Duka dai in dai mutum ya iya karatu, yana fahimtar turancin da aka rubuta, zai ga inda aka rubuta wannan abun har ya sai da dalan shi. Kuma kamar yadda ake sai da dala a Bybit, Binance, OKX, KuCoin da sauran exchanges, kusan komai iri ɗaya ne. Yanayin sai da dalan iri ɗaya ne. Kai dai ko ke dai a lura lokacin da za a yi wannan aikin, a lura lokacin da za a yi trading. An fahimta? Amma kusan komai iri ɗaya ne, babu wani bambanci. Bambancin kaɗan ne. Amma mai saye da mai sayarwa duk abu ɗaya ne. An fahimta? So wannan dai shine bayanin. Kada mutum ya ce wai a'a, ya san yadda ake sai da dala a Binance, bai san yadda ake sai da dala a Bybit ba. Ya san yadda ake sayan dala a Binance, bai san yadda ake sayan dala a Bybit ba. So kun ga duka wannan abubuwa, in dai mutum ya san, ya iya karatu, yana fahimta abin da aka rubuta, ba zai zama mishi wahala ba. Amma kamar exchange da za ta ɗan ba wa mutane ciwon kai kaɗan shine irin Remitano. Su sai mutum ya sa account number ya kaza dai haka dai kafin ya ga wanda zai siya ɗin. To duka dai abubuwan ba za su zama wahala ba gaskiya. Ba za su zama wahala ba. So irin crypto gaba ɗaya da wannan abun ilimin da ya shafi technology ba abu ne wanda mutum kawai zai zauna shi sai an masa komai dalla dalla ba. Mutum ya san menene delete, ya san menene wannan close. To dai zai fahimci abin da nake nufi. An fahimta? So ga nan wurin P2P trading, sai a taɓa wurin. Sai mu taɓa wurin. Yauwa, to yanzu za mu je mu sai da dala. Za mu je mu sai da dala tunda muna da dala. So kun ga yanzu ga shi nan, an nuna mana bayani, sai mu danna wajen acknowledge. Yauwa, to kun ga ga wurin a nan, wurin sai da dala. Abin da za mu yi, ga buy, ga sell. Yanzu za mu taɓa wajen sell. Idan siya za mu yi, ga masu sayar da USDT a nan. An fahimta? Na yi bidiyo yanda ake sayan dala, na yi bidiyo yanda ake sayar da dala. An fahimta? To duka abubuwan abubuwa ne dai da ba su da wahala. Abubuwa ne da suke da sauƙi sosai ƙwarai da gaske. An fahimta? So idan kuka shiga ciki, ga sunayen waɗanda za su siyar. Wannan duka masu sayar da dala ne. Amma kun ga nan, sai ku nemi waɗanda suke online. Idan siya za ku yi, sai ku nemi waɗanda suke online. Kun ga waɗannan ba sa online. Kun ga yanzu wannan ya tafi offline 39 minutes ago. Kun gani? Wannan kuma awa 8 da suka wuce. To kada ku yi order USDT ga waɗanda those that are offline. An fahimta? Ku sai dala ga waɗanda suke online. An fahimta? Sai ku yi ƙasa. Za ku ga waɗanda suke online da yawa. Sannan sai ku yi order daidai gun wanda ya fitar da dala daidai kuɗinku. An fahimta? Ga yanzu ga su nan. Kun ga yanzu ga wannan Rich Empire. Rich Empire kun gan shi yana online.
Kun gani? Sannan ga order ɗinsa 3,446. Kun ga yana da percent 98. An fahimta? To irin wa'innan za ku iya sayan USDT a wurinsu, babu matsala. Babu matsala irin wa'innan mutanen. Sannan ya fitar da dala, kowane dala ɗaya 1,500 da naira 1. Sannan ga quantity USDT da ya fitar zai siyar dala 250. In mutum dala 250 yake buƙata, sai ya je ya danna gaba ɗaya. So amma kun ga wannan yana ineligible, ba za ku iya siya a wurin shi ba saboda wasu dalilai da ya sa ba za ku iya siyan dala a wurin shi ba. Amma kun ga yauwa, ga kamar wannan. Ga sunan dai, ga kamar Chisco Exchange ko Chisco Exchange, ga shi nan. Za ku iya siya a wurin shi, sai ku danna kan buy. Haka dai kamar yadda ake siyan USDT haka, kamar yadda ko da yake na ce na yi bidiyo, zan tura bidiyon a group duka dai a kalli yadda za a yi a sai dala. Wannan abun a siyar da dala ne muke bayani a kai. To wannan dai haka bayanin. So sai mu dawo. Kun ga idan buy, ga dala a nan. Sannan USDT kenan, wannan USDT, idan USDT za ku siya. Sannan idan USDC za ku siya, sai ku taɓa wannan wajen da nake nunawa da arrow. Kun gani? Sai ku ɗan jira. To, kun gani? Ga masu sayar da USDC, haka BTC, haka ETH, haka ZK. An gani? Duk za a nuna muku. Kun gani? Kun gani? Idan mutum BTC yake so ya siya kai tsaye, ba wai sai ka sayi dala kafin ka sayi BTC ba. In BTC kai tsaye kake so ka siya na adadin kuɗinka, to haka za ka yi. Gashi nan USDT, USDC, BTC, Ethereum, ZK. Ba kowane coin bane za ku gani a nan idan za ku siya. An fahimta? Ga nan wannan ya fitar da BTC na miliyan 91. Kuma za ku iya siyan BTC daga 5,000 zuwa sama, gashi nan dai. An fahimta? To yanzu dai muna da dalar mu, za mu sayar da dala. Mai mu dawo wajen sell. Yauwa to. Za mu sayar da dala, sai mu dawo wurin sell. Kun ga nan wurin da aka rubuta naira ɗin nan, gashi nan? To in kuka taɓa shi, idan Najeriya ne dama a Najeriya kake, to naka dama currency ka naira ne. In a Najeriya kake, currency ka naira ne dama. Idan ko wata ƙasa ne daban, sai ku taɓa nan wurin. Yauwa to idan kuka taɓa, in ba a Najeriya kuke ba, za ku ga ga nan currency da muke da su na ƙasashe daban-daban na duniya. To haka dai. To ku tabbatar idan za ku sai da dala, in kuka taɓa wajen sell, wajen currency ku ya kasance naira ne. An fahimta? Yauwa. So muna da dala nawa? Dala 31 ba? To sai mu je. Bayanin da nake so in muku a nan shine, kun ga wannan Skyview ya fitar, yana online a wurin shi, in mun ina so a wurin shi zan sayar. Ya fitar da dala 1,900, okay. Sorry, ya fitar da dala 19,311. Dalar da zai siyar kenan. Kimanin naira miliyan 23. Dala 19,311 daidai yake da miliyan 23 in naira kenan. An fahimta? In naira kenan. Don mutane ba su san wannan bayanin ba. To shi nake son yi wa mutane bayani. A yanda zai sayar da dala, kowane dala ɗaya, zai sayar da kowane dala guda ɗaya 1,500. Quantity USDT da ya fitar zai sayar shine dala 19,311. An fahimta? Sannan limit abin da mutum zai iya fara siya a wurin shi shine daga miliyan 5 zuwa sama. Limit ɗin da ya saka. Don haka idan mutum bai da miliyan 5, ba zai iya siyan dala a wurin shi ba. Daga miliyan 5 zuwa miliyan 23 mutum zai iya siyan dala a wurin shi. Amma ƙasa da miliyan 5 mutum ba zai iya siyan dala a wurin shi ba. An fahimta? Dole sai ya kai miliyan 5 zuwa sama.
Idan daga miliyan 4 zuwa ƙasa ba zai iya siyan dala a wurin shi ba. Ko kun danna misali, idan kuka danna sell, idan mutum zai sayar kenan. Sorry, sell ne ashe, ina ta maganan buy. Kun ga yanzu misali idan na saka in crypto, bari in sa in feet, with feet in naira. Bari ku ga ikon Allah, in na sa miliyan, kun ga miliyan 4 ba zai yiwu ba. Amma idan na sa miliyan 5 zai hau. Kun ga? Idan na sa miliyan 5 zai hau. Saboda me? Saboda na sa daidai da abun da yake buƙata idan har zan siyar. Amma ba ni da wannan kuɗin saboda ni dala 30 ne nake so in sayar. So kun ga ba hali in yi trading da shi, in yi trading a wurin shi, in yi ciniki a wurin shi. An fahimta? So quantity ba zan iya sayar da dala a wurin shi ba sai ya kai miliyan 5. Ba wai dala miliyan 5 ba, abun da nake da shi sai ya kai daga miliyan 5 zuwa sama zan iya sayarwa a wurin shi. An fahimta? To, sannan ga orders da aka yi a wurin shi 1,289, ga rate ɗin shi a 97. Abun da ya sa ake buƙatan a nemi wanda order sa ya kai, idan har za ku yi trading, sayan dala ko sayarwa, to ku nemi wanda order shi ya kai 2,000, 1,000, 2,000 zuwa 3,000 dai haka. Saboda an fi kyautata zato ba a samun matsala da su. An gane? Ana zaton ba a samun matsala da su. Ba a cika samu ba ma gaskiya. Amma wanda za ku ga order shi 200, 300, 400, gaskiya irin wa'innan za ku ga wani lokaci ma sai ka tura musu kuɗi su ƙi sakewa. Sai kun yi appeal, sai kun yi appealing ɗinsu, an shiga kotu, an je an samu, an turo da, ka tura hujjojinka, ka tura masa kuɗi ya ƙi ya sake maka dala. To daga nan su kuma masu exchange za su shiga tsakaninku, a riƙe masa account har dole sai an kammala wannan case ɗin kafin ya sake ma USDT ka duk da kai ka tura masa kuɗi. An fahimta? To yanzu za mu nemi, ina da dala 30, dama dala 30 zan sayar. Abin da ya sa dole sai na yi bayanin, saboda akwai matsalolin da ake samu. Kuma mutane idan na tafi bayani kai tsaye na sayar da dala, in ba ku san waɗannan abubuwan ba, kun ga kenan akwai buƙatar mutum ya san menene waɗannan abubuwan nan gaba. Amma in ka riga da ka san bayanan daga yanzu, shi kenan, haka ake so. Wannan shine koyarwa. So ƙasa za mu yanzu, za mu je mu nemi na daidai kuɗinmu. Kun ga yanzu sayarwa za mu yi. Don haka za mu je mu nemi na daidai kuɗinmu. Kun ga wannan ya fitar da USDT ya sa miliyan 3. Za mu yi ta ƙasa. Yanzu za mu yi ƙasa. Yauwa, sannan kuma ga wani waje a nan wajen all payment method. Idan kuka taɓa nan wurin, na wajen. Ok, shi kenan kawai. Yauwa, kun ga wajen all payment method da na taɓa, sai yanzu ya kawo mana. Kun ga gashi nan ya nuna mana. Kun ga ga bankunan da ake buƙata. PalmPay, Access Bank, Kuda Bank, wane ne, ga su nan bankunan dai da dai sauransu. To. Sai muyi back. Yauwa, so kun ga a wajen all payment method ɗin, ina yake? Gashi nan. Gashi an inda aka rubuta all payment method, sannan ga Bank transfer, Opay. Idan kuka zaɓi Kuda, iya Kuda, bankunan Kuda zai fito muku. Idan PalmPay, iya bankunan PalmPay za a fito muku wajen sai da dalan. Idan haka dai, so amma in kuka zaɓi all payment method, shikenan za a fitar muku da duk wanda kuke so. An fahimta? To yanzu mun selecting kan all, sai mu danna kan confirm. To. Yauwa, to yanzu mun sake dawowa wurin, sai mu je mu nemi na daidai kuɗinmu. Dala 35 za mu, wai dala 31 ko? So sai mu yi ƙasa. Mu nemi waɗanda limit ɗinsu, kun ga yanzu da saura. Za mu je mu nemi limit ɗinsu wanda irin dala 40, daga dala 40, 50 haka dai. Amma kuna sauka za ku ga price ɗin yana ƙara raguwa, saboda ya danganta da yanayin limit ɗin da ake so. To. Network ne ma yana wannan ɗinmu. Yauwa, so kun ga gashi nan, mun samu wani a nan. Kun ga yanzu limit, ga wani wanda ya sa limit 30,000. I was thinking that za mu iya siyar da dalar mu a gun wannan Masters Exchange ɗin nan. Kun ga order shi 9,770 da 87 orders ɗinsa. So za mu iya sayarwa a gurin wannan. Yanzu sai mu taɓa wajen sell. Sai mu yi sauri mu ga, sai mu sa amount na dala 31. Yauwa, so kun ga dala 31 zai kama 46,000. So yanzu ba mu yi sauri mu sa 46,000. Yauwa, so kun ga za mu iya sayarwa a gurin wannan. Yauwa, to sai mu je mu ɗauko verification code da ake buƙata. Ga su nan guda shida, 046640. Sai mu yi sauri kafin time ɗin ya ƙare. Kun ga akwai wani time. Yauwa, so kun ga za mu sayar a gurin wannan. So kun ga yanzu ya saka minti nawa? Kun ga yanzu ya saka minti 29. Kun ga yanzu dala 31. To ba duka na saka ba. Abin da ya sa na sa 46,000, saboda idan na ce zan sa dala 31 da sauran, zai iya yiwuwa kuɗin ya bani naira 46,500 da 50 da 16. To, saboda CBN sun saka mutane ido, idan kun ga cinikin dala ne zai sa a tura mutum irin 46,550 da naira 17. To irin wannan naira 17, naira 15, naira 14 da suke haurawa a sama, za a yi tunanin to wannan wani irin ciniki ne, wani irin kasuwanci ne yake yi wanda ake samun irin ƴan ɗaurin saman nan naira 1,000, naira 17, 16, 14, wani irin kasuwanci ne mutum yake yi? Kun ga za a yi tunanin dala. To daga nan aka bibi account ɗin mutum, za a gane cewa mutum yana harka da dala. So za a iya rufe account ɗin mutum. Shi yasa in mutum ya tashi kawai ya sa 40,000. Idan misali ba ga dala 31 ba muke da shi, To idan kuɗin zai kama 46,500, to akwai wurin da aka rubuta fiat. Kun ga ai wurin da na rubuta, na yi sauri na rubuta fiat. To wurin da aka rubuta fiat currency nan, a wurin sai ku sa 46,000 ko kuma ku sa 20,000 cif cif. Kada ku sa 21,500 da naira 66 ko kuma da naira 67 ba. Kun ga irin wannan duk zai sa a gane. An fahimta? Yauwa. Ku yi amfani da fiat. Idan ma ba ku yi amfani da fiat ba, ko da ma da dalar za ku yi amfani, ku yi amfani, ku tabbatar kuɗin ya ba ku irin full amount, irin 10,000, 15,000, 50,000, 30,000, 100,000, 250, 255, haka dai. Kada irin naira 10 ɗin nan ya haura. Ku tabbatar ba su haura ba, saboda gudun kada a banning, a closing wannan, a yi wannan, a rufe account ɗinku. An fahimta? So yanzu me muke jira? Kun ga har ya tura min kuɗin. Gashi yanzu release yake cewa, har ya tura min kuɗin a account ɗina. Inda wurin, so a ina za mu danna wajen contact buyer, sai mu taɓa nan wurin. Kun ga yanzu? Kun ga yanzu har ya riga da har ya tura min kuɗin a account ɗina. Yana jiran in sake masa dalar, in sake masa USDT, ya ce release. An fahimta? So shi ma ga ƙa'idojinsa duk, saboda duk inda za ku sayar da dala ko za ku sayi dala, za ku ga merchant ɗin suna da ƙa'idojinsu. Kun ga ya ce, "I don't pay kobo. Please release as soon as you receive your payment. Also drop your contact in case you forget to release the asset." Ya ce baya biyan kobo. So kun ga wannan ya ce kwata-kwata ma baya biyan kobo. To wasu akwai masu cewa ma ba sa biyan irin abin da ya haura naira 17 ɗin nan dai da sauransu. Ba a rasawa. An fahimta? So kuma ya ce min in yi dropping number waya na, don wasu dole, wasu masu sayan USDT ko sayarwa za su ce dole sai kun ajiye phone number ku kafin su tura muku kuɗin ku. So yana da kyau sai ku rubuta number wayan ku haka, in kuka rubuta musu sai ku tura. Saboda idan ma ba ku online za su kira su ce ai sun tura muku kuɗin ba ku gani ba ne? To haka dai. Kun ga yanzu ya riga da ya tura min kuɗin. Yanzu zan je in duba account ɗina, idan na gani sai in sake masa. Ku tabbatar sai kun ga kuɗi kafin ku zo ku release. Kun ga yanzu ya ce ya tura min, ni kuma zan je in duba kafin time ɗin ya ƙare, saura minti 6. Zan je in duba account ɗina, idan kuɗi ya shiga zan sake masa USDT da ya siya a gurina. Yanzu mun je dubawa kafin time ya ƙare. Yauwa, to masha Allah, ya tura min kuɗi, na ga kuɗi a account ɗina 46,000. So saura minti 6 kafin time ɗin ya ƙare zan sake masa. Idan time ɗin ya ƙare ban sake masa ba, zai yi appeal ɗina, zai kai ƙara na. Su kuma daga nan masu exchange za su shiga tsakaninmu. Kun ga dai ni a tunanina gani nake na ci kuɗinsa. Tunda dai ya tura min kuɗi kuma na ƙi na sake masa USDT. A tunanina na ci kuɗinsa, to zai kai ƙara na. Saboda me? Saboda bai yi cancel order ba. Ni ba har yanzu in yi cancel order. Shi yake da daman da zai cancel. Shi yasa wannan ba ƙaramin technology ba ne, ba ƙaramin fasaha hikima ba ne. Kun ga yanzu ni bani da daman da zan yi cancel order, ballantana ma in ce zan gudu da kuɗin shi. Shi yake da daman da zai cancel order. An fahimta? To yanzu bai yi cancel order ba, ya riga da ya tura kuɗin. To idan na ƙi sake masa USDT zai reporting ɗina. Ni kuma yanzu gani nake kamar na ci kuɗinsa, amma ba ni da access ɗin da zan tura masa USDT. Ba ni da daman da zan gudu da wannan USDT. Saboda yanzu ko da na fita na koma wallet ɗina, USDT yana wani gefe. An fahimta? Yana wani gefen da ba ni da iko da wannan USDT. Kun gane? To wannan ba ƙaramin hikima ba ne. Shi yasa mutane suke gani, suke tunanin wai ta yaya ma kuɗin mutum zai shiga account har yaya. To ga abubuwan a nan. An fahimta? So shi yake da dama yanzu. Shi zai yi reporting ɗina. Yayi reporting ɗina bai ga USDT sa ba. Daga nan za a shiga tsakaninmu har sai an tabbatar da wanda yake da gaskiya, a bawa mai gaskiya gaskiya, a bawa mara gaskiya rashin gaskiyarsa. Sannan in mutum ya yi wasa a suspending ɗinsa, a riƙe account ɗinsa ma na wata da watanni ko makamancin haka. Allah ya kare mu. So wannan shine dai. So a cikin bidiyon da na yi bayanin yadda ake sayan dala Na nuna, na yi pointing wurin da mutum zai appeal, zai kai ƙarar mutum a kotun exchange su shiga tsakanin mutane. An fahimta? To kafin time ɗin ya ƙare zan sake masa. Sannan wurin tura account number, ku tabbatar kada ku yi amfani da account number wani. Ba sa buƙatan third party. Ba sa buƙatan third party. Ku yi amfani da account number mutum ko na wani ko ƙaninka ko ƙanwarka ko wani dai ku saka. A'a, an fi so komai bayanan ka cikakku. So kun ga kenan za ku tabbatar da cewa babu wani hanyar da mutum zai cuci wani. Duk hanyar da aka tashi in za a yi tracing ɗin mutum, an san komai information ɗinka ne. So saboda haka kada mutum ya amfani da account ɗin wani ya sa wai a tura masa kuɗin. Account number ka ake buƙata, ba na wani ba. So yanzu za mu shiga wajen release. Sai mu taɓa wajen release. So kun ga su ma suna warning ɗina kaza kaza waye waye waye. Eh, tabbas na tabbatar an tura min kuɗi. So sai mu danna release now. Sai mu taɓa wajen release. Sai mu sa musu password ɗin da suke buƙata. Yauwa, to ɗazu na gaya muku a phone password, ɗazu mun shiga wajen setting mun duba wurin da ake seta a phone password. Sannan login password ya bambanta da phone password kamar da na gaya muku. Sai mu taɓa kan confirm. Okay, sorry, na yi mistake. So ɗazu na yi mistake ne, bari in danna yanzu. Ga saura minti 1. So mun sake masa USDT sa, shikenan. Yanzu zai ga USDT sa a cikin wallet, a can cikin account ɗinsa na Bybit shi ma. An fahimta? Yanzu mun riga da mun gama. So ga wani bayani a nan suka nuna, kun ga ga quantity na USDT ga shi dai. Wasu suna karɓan transaction fee. So idan kun ga merchant zai karɓi transaction fee, ku fita ku nemi wani merchant ɗin. Wasu har da transaction fee suke karɓa, kamar wasu sukan sa 100, wasu 200, har 300 wasu suna sakawa. So wa'innan zalunci ne, azzalumai ne, ku fita sha'aninsu ku je ku nemi wasu. An fahimta? So wannan dai ga bayanin. Yanzu za mu duba wajen view my asset. Kun ga yanzu USDT ya tafi. An fahimta? Na siyar masa kuma ya tura min kuɗi. To wannan dai shine yanda ake siyar da dala a exchange. To bana tunanin wannan zai zamo abun wahala ga sabbin shiga. An fahimta? Ni dai issue na da ku a nan shine wajen authenticator. A authenticator yana da buƙatan, amma zai tafi wa kun ga yanzu ya tafi. Sai dai ba mu san zuwa lokacin da Binance da su OKX za su dawo P2P ba. Idan su ne, ba a buƙatar mutum sai ya sa authenticator, code ɗin authenticator ba. Kawai fingerprint mutum zai saka, shi kenan zai releasing musu. Amma kun ga ɗazu ni sai da suka buƙaci in saka verification code guda shida na saka su. Amma irin Binance da OKX da wasu exchange ba sa buƙatan sai an saka wannan. Fingerprint kawai za su buƙaci mutum ya saka. An fahimta? So wannan dai shine bayani dangane da yanda ake siyar da dala da kuma hanyoyin kaucewa asara da iri daga irin wannan. Don ana samun matsala amma ba a cika samu ba. Cikin 10 ba bai fi a samu guda ɗaya ba. Cikin 10 bai fi a samu guda ɗaya ba gaskiya. So kuma ana buƙatan har yanzu in mutum zai P2P ya tabbatar wayansa akwai caji. Ya tabbatar wayansa akwai caji sannan akwai network. Network al'amari ne wanda dai zai iya kasancewa mutum sai ya fara network ɗin ya carke. To wannan wani abu daban ne har time ɗin ya zo ya ƙare. To irin wannan in network ya dawo, in ya ma magana ko ya kira ka, za ka ce matsalar network ne. Don wanda zai sayi dala ko kuma wanda zai sayar maka dala, in aka samu matsala zai iya kiranka ya ce maka a'a, an ma samu matsalar network ne, da Allah ya jira nan da minti kaza. An fahimta? Time ɗin ko da ya ƙare, ku a wurinku ba wai exchanger za su yi cancel abun ba gaba ɗaya. Ku za ku iya ci gaba da wannan ɗinku, trading ɗinku. Domin ana samun matsalar network ko kuma mutum ya tura kuɗi. Shi yasa har yanzu bankunan ma mutum ya amfani da irin fintech bank ɗin nan, bankunan online su Opay, su Kuda, su Palmpay. Amma Palmpay ma wani lokaci suna zaluntar mutane, sai su yi Rijista, wasu merchant ɗin suna amfani da, za su yi buɗe PalmPay da za su buɗe account da number waya guda ɗaya. Su buɗe account ɗin da Opay, su buɗe account ɗin, su yi amfani da number wayan su buɗe Opay account, su yi amfani da number wayan su buɗe PalmPay account. In kuka tura musu kuɗi a Opay, sai su ce muku ai su ba su gani ba, a PalmPay kuka tura. Kaza haka dai za su yi ta bugawa. So wani lokaci ma ana buƙatan dai mutum ya lura sosai lokacin da zai tura kuɗin. Ya lura sosai lokacin da zai tura kuɗin. Wani banki ne ya tura kuɗin? Kada mutum ya je ya yi mistake ya tura masa a PalmPay. An fahimta? Na san wasu ba su fahimci bayanin ba. Misali, na buɗe account a PalmPay kuma da number waya MTN ɗina. Na buɗe account a Opay kuma da number wayan MTN ɗina. Kai idan ka je turawa, kun ga kai idan ka je ka tura, instead of ka tura min ta Opay kuma a wajen order da muke yi, trading da muke yi, na saka Opay. Na saka Opay. Kai da ka je turawa sai ka saka min a PalmPay. Kaga duk yanda za a yi zan ce wallahi ban gani ba. Saboda a PalmPay, a Opay na saka, bankin Opay na saka, kai kuma ka je ka saka min a PalmPay ɗina. Kaga daga nan in ba wai mutum ya yi sa'a wanda yake da imani ba, yake da tausayi ba, sai ku yi ta bugawa ya ce bai gani ba. Alhali kai ka tura masa a PalmPay account ɗinsa, shi kuma Opay ne ya saka. Kun ga kenan a nan in mutum azzalumi ne sai ya yi ƙoƙarin zaluntanka. Kuma ko da a Bybit ka yi appealing ɗin shi, zai ce bai gani ba, kuma wallahi bai gani ba. Bai gani ba. Sai dai ka roƙe shi ya ji tausayi ya wannan ɗin mutum. So dole a yi taka tsantsan da wannan, a lura sosai ƙwarai da gaske. An fahimta? Allah ya taimake mu. Kada mutum ya yi amfani da bankin da babu network sosai. A zo a yi ta samun matsala. Duk da dai kamar na faɗa, cikin 10 bai fi a samu ɗaya ba. So wannan dai shine bayani yadda za a yi P2P exchanges. Allah taimake mu, Allah taimake mu kuma ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.